Jama'a, wata sabuwa, wata sabuwa daga Muktar Kasim. Juma'atu Mubarak. Jama'a, Muktar Kasim kenan lokacin da ya hito yana yin bayani, sabon bayani na kwanan nan da ya yi jawabi, yake kira ga 'yan ƙasar Nijar, population gaba ɗaya, da kuma kira da yake yi a goyi bayan gwamnatin CNSP, a kuma tashi tsaye-tsayen daga a ƙara jajircewa akan wannan neman inci dan bayanmu, dan bayanmu, dan jikokin jikoki. Allahu akbar! Wannan sai mu ce alhamdulillah ko kuma dole kan wannan ki. Kun san Muktar Kasim yana daga cikin ministrori da aka yi ma juyin mulki na waccan regime na PNDS. Bayan juyin mulki, bayan takaddama da abubuwa da goyon bayan Turawa da ECOWAS da suka yi, suka ga dai abin ba a yi nasara ba, suka dawo suka tuba ga Allah, suka ce suna goyon bayan wannan neman inci, a tashi a neman inci. Su ma sun yarda dan neman inci, dan ƙasa ake yi, sun goyi bayan sojojin. To yanzu da su ake damawa. Wato ya yi magana akan point uku. Wannan dole ne, ko ka ko ka so, dole ka yarda da wannan. Kuma wannan gaskiya Muktar Kasim ya faɗi. Wannan kowa ya sani, masu jiran su sha miya wai suna dare cani na nan. To Allah ya muku tsawon dogon rai, ku ba ɗiyanku da jikokinku tarihi da labari, don ba a taɓa ba mutanen da suka nemi inci kuma su ji daɗin wannan arzikin da suka nemi inci. Ba a taɓa yin shi ba a duniya, ba za a kuma yi shi a Nijar ba. Mu ɗauki labarin da Muktar ya ba da, ya ce idan Cani yana so ya gyara da France da Turawan Yamma, 24 hours, ini guda ya yi yawa, Cani ya gyara, a mai propose, a bashi duk abin da kuma yake so. Kuma abin haka nan ne, gaskiya ne, saboda Muktar Kasim ya san juyin mulki, yana da tarihin juyin mulki Seyni Kountché, kuma Seyni Kountché ya bi Turawa, ya an bashi abin da yake so, har aka yi aka wuce, ba a yi komai ba. An yi juyin mulki na kuma mi juyin mulki na Baba Tanja, kowa ya gani da girman sa. Duk wanda ya haura ma shekara 20 ya ga juyin mulkin Baba Tanja da aka yi shi. Salu Jubaira nan da ran shi, komai ba a yi ba, lafiya lau aka gyara da Tura, aka zanna lafiya. An yi na Dauda Malam Wanke, wa'anda shi kuma duk wanda ya haura ma shekara 30 ya san wannan. To yanzu magana point guda biyu da suka yi saura wanda suke da mahimmanci da Muktar ya ba da shawara. Gaskiya ne abin da Muktar ya gayi, in ma mutum bai yarda ba, mu mun yarda, dan mu mun je ƙasashen da aka nemi inci, mun ganewa, sun ba mu labarin cewa haka nan ne za a yi. Magana wai duk wanda ya haura ma shekara 20 a ci wannan arzikin na uranium da zinariya da shi, wannan mafarki yake yi ba ya sani, wanda bai sani ba ya ƙara sani. Neman inci, in kuka ɗauki tun daga South Africa, Nelson Mandela da suka zo, wanda ya shekaru 27 ma suna cikin damuwa da matsala, yana kasu, kuma 'yan uwan shi suna cikin matsala da damuwa shekaru 27 fa. An tashi gaba ɗaya ƙasa ne ana neman inci, revolution na farko a duk Afirka gaba ɗaya. Sai da suka yi wajen shekara 31, sai da shekara 4 yana mulki kaɗai aka fara samun changement. Shekaru 31 kenan. Ina muku rantsuwa da Allah, an yi nasara, an ci riba a Nijar a yi shekaru 30 ko 40. Don haka jikoki da Muktar ya ce ɗiyanmu da jikokinmu ne muke neman ma inci, wannan gaskiya ne. Wannan neman inci da ake Nijar, ɗiya da jikoki ake neman ma. In Allah ya mu tsawon rai, mu ba su tarihi, su kuma suna yin addu'a ga su Cani, su yi addu'a ga wanda suka samu inci. Haka jikokin Umar Muktar a Libya haka suke gaya mu. Libyawa da muka fara wannan magana, za a buga da France, za a buga da Turawa, za a waye, suna mun murna, suna farin ciki. Amma suka ce akwai ƙalubale, akwai damuwa mai yawa, akwai tsanani, akwai wahala. Uwayensu sun ba su labari, sun ci disa, sun ci ciyawa. Don mu sani mu ƙara sani, talauci da yunwa yanzu ma aka fara. In dai yancin fa za a samu kenan, sannan a yi tsari mai kyau, kar a zo a yi ginan mai gina rijiya, ci gaba mai gina rijiya. In ba haka ba, za a yi da na sani, za a yi kuka. Wato in kuka duba Algeria, Bouteflika bayan shekaru 20 da yana mulki, uwayensu su ne suka wahala suka mutu shekaru 40, su uwayensu ne suka sha wahala, su ɗiyan suka zo suka yi mulki, sannan aka ji daɗi. Sai da kenan magana jikoki da kakanni ce. Wannan magana ta Muktar tana nan tabbas, ba wanda ya sai janye ta. In Nijar kun yi nasara, in Nijar an ci sa'a, shekaru 30 zuwa 40, ɗiya da jikoki su ci riba abin da Cani yake yi ko CNSP, a ba da tarihi a ce lalle Nijar an yi yaƙi, an nemi inci, su yi addu'a ga uwayen da suka goyi bayan abin da suka yi abin su masu Cani addu'a. In fa an faɗi kai co la ila. Haiti sun yi irin wannan takaddama, sun yi irin wannan wahala. Ana ba da labarin shekara 30 Haiti tana cikin wannan matsala, har yau Haiti ba samu inci ba. Idan an faɗi.
La ilaha illallah. Kai cu, Allah ka kiyaye da wannan bakar rana. Allah ka sa kar mu faɗi, mu yi nasara. Don haka dole ne kowa ya ƙara shirya ma zama cikin wahala da damuwa da matsaloli na shekaru gwammai. In aka ce gwammai, magana shekara 20, 30 ne. Magana uranium in Nijar, talaka ya ga cewar an fiddo, an fara yin arziki, an fara ginawa, an fara ci, to ɗiyanka ne za su ci riba wannan abu da jikokinka. Magana jin daɗi na Nijar, wai a yi kuɗi a ji daɗi, dole kowa ya ƙara shirya ma cin garin rogo da 'yan maka da wata hura da mai tsami da koko da kosai in kun shirya mu neman inci. Wallahi abinda Muktar ina gaya muku, duk duniya duk wanda suka samu inci haka suka yi, sai sun zamna cikin damuwa da talauci da wahala na wani tsawon shekaru gwammai masu yawa. In har ko kuna son ku samu incin, ɗiyanku ne za su ji daɗin abun, jikoki ne za su ci riba wannan arzikin da ake cewa a ƙwace, a tono, a raba yunwa da talauci da wane ne. To ba magana yanzu ce ba ake ko gobe ko jibi ko gata, magana ce ta kowa ya ƙara shiri. In kana kashe jikka 5, wallahi ka ƙara économie, ka kuma kashe jikka 2. Ubangiji Allah sa mu yi nasara cikin wannan al'amari. Allah ka ji tausayin mu ya Allah.
Mai haɗawa ta haɗa kuma an gama. Kokowa dai ta zo final tsakanin Abba Ibrahim da Aibu Hassan, karo na uku. Wannan kofi, wannan final, wannan ita ce final ɗinsu ta uku. A halin yanzu an yi kokowa lafiya, an ƙare lafiya, duk da dai ana hadari garin Yamai, akwai iska, an fara ma yayi. A halin yanzu kokowa aka yi tsakanin Dala Sufiyana na Doso da kuma Aibu Hassan na Maradi. Abba Ibrahim kuma da shi da Murtala Abdu. A ƙarshe Abba Ibrahim ya samu nasara akan Murtala Abdu. To wannan kokowar da aka yi da final dai, za mu ce duka dai dama yan comment section mun faɗa muku cewa za a iya kasancewa final tsakanin Abba Ibrahim da Aibu Hassan, kuma ta kasance. Allah Ubangiji ya nuna mu a ƙare ta lafiya, yadda aka fara ta lafiya a ƙare ta lafiya. Saboda haka yan comment section, menene fatan ku a wannan karo? Wannan karo final karo na uku kenan Abba Ibrahim na kokowa final da Aibu Hassan. Shin Abba Ibrahim ya sha fansa a hannun Aibu Hassan, ko kuma Aibu Hassan zai daɗa ƙarawa? Amma dai ina fatan dai yan comment section ko da bakin shi ya taɓa faɗa cewa ka ji tsoron wanda kake kadawa kowane lokaci, saboda in aka samu rana dukansu muna mukuwa fatan alkhairi. Muna fatan duk wanda ya ci kawai mu haka take gare mu yan comment section ko kuma mu masu ba da labaran kokon gargajiya. Amma dai an ce da arziki da garin wani gara naka. Fata alkhairi. Yan comment section ma sun san wanda na zaɓa. Ga kaɗan daga cikin sakamakon hukumar gargajiya da aka yi na kofin Hallar Bakwai da ya gudanar a jihar Niamey, babban birnin jamhuriyar Nijar. Wannan kofin na Hallar Bakwai shine karo na biyu, wato deuxième édition kenan, da aka fafata a halin yanzu. Yan kokowa kowane jiha ɗan kokowa ɗaya ɗaya aka yi. A halin yanzu kokowa huɗu ce aka yi a wannan karo. Kuma kokowa ta farko an yi ta tsakanin Bello Ila na jihar Tawa da Abba Ibrahim na Niamey. A ƙarshe dai Abba Ibrahim ya ƙara. Kokowa ta biyu kuma an yi ta tsakanin Murtala Abdu da wake da suna na Tilaberi, na mace su ne wannan Garde Nationale. A ƙarshe dai Murtala Abdu na Agadas ya kaɗa shi. Kokowa ta uku kuma an yi tsakanin Aibo Hassan da Abdulrahman Rabe. A ƙarshe dai Aibo Hassan ya yi nasara akan Abdulrahman Rabe. Kokowa ta huɗu kuma an yi ta tsakanin Dala Sifiyan da Sani Awal. A ƙarshe dai Dala Sifiyan na Doso ya kaɗa Sani Awal na Difa. Menene ra'ayinku dangane da wannan kokowa, kuma wace kokowa ce ta burge ku a wannan karon? Mu haɗa kwa comment section.